Mu dai sai ta annabi, kullum ta annabi. Zancen mu na annabi, kowa ma na annabi. Zanka ta ki zo ki a ke. Zubaida. A'a. Iko sai rabbana. Zubaida, ni na fahimce ki na kuma karance ki 'yan kwanakin nan, walwala ki ta canza ba irin da ba. Ko har yanzu dai Nuran ne?
Wallahi mama, kamar kin shiga raina. Na rasa ta ya zan yi da abin nan da yake damuna. San Nura kullum ƙara shiga yake cikin zuciyata, kuma na rasa ta ya za a yi in tankare shi. Saboda yana da girman kai, ina jin tsoron ya min wulaƙanci.
Zubaida, kina da hankali kuwa? Wai ke yaushe zan gaya miki, sau nawa zan gaya miki a cikin gidan nan ne? Cewar duk samarin unguwan nan, duk samarin garin nan ma gaba ɗaya kai. Ki rasa wanda zuciyarki za ta makale wa sai ɗan gidan Ɗahiro? Gidan da abincin da za a ɗora ma a rana wahala ike yi?
Wallahi ma abun yana damuna, na rasa yanda zan yi.
To ya dame ki da ina? Me na sama ici balle ta na miƙo min. Zubaida, kina ku da hankali? Ke? Ki san me kike yi a rayuwarki. Ke ba mahaukaciya bace, kuma ban haifi mahaukaciya ba na sani. Ki canja tunani, ki canja taku. Ki wa kanki faɗa, ki wa kanki tunanin tatu. Ɗauki ki je ki min aiki na. Ki canja shawara tun wuri, tun dare bai miki ba wallahi. A'a. Ni zan dinga aikace aikacen, ki zana kina tunanin saurayi? San masa wani ƙoshin wahala, tafi ki je ki min wanke wanke na. Ni ne da ma wani abin arziki ne wallahi da ma na yi da kaina. Ɗa namiji? Ka kai kanka wahala? Ka an haife ka cikin wahala, ka taso cikin wahala, ka girma cikin wahala, kuma ki kare gidan aure gidan wahala?
Wannan haka yake mai kuɗi kamar wani ɗan aike. Marƙabu ɗan matu ba da kanka a sare. Kaga wanda in ya gani baya bari sai ya taɓa. Kai, Marƙabu kana sha'aninka.
Hantsi hantsi kenan. A a a. Hantsi ne ga gidan kowa.
Marƙabu.
To hantsi, idan ma ina gani ba na kyalewa, ai wani abu in na gani dole in ƙyale. Ikon Allah sai kallo.
Ku menene ya gagare ku? Komai fa Allah ya baku.
Haka ne.
Kai, sai Allah. Marƙabu mun fa daɗe.
A a a a a a a a. Haba hantsi. Shekara nawa?
Sai dai baiwar da Allah ya ma duk wannan daɗewar tamu.
Eh.
Ba abin naka da ban sani ba.
Eh.
Sai dai wasu abubuwa.
A ayo kuma hantsi, Allah na tuba, idan ka san waje ya za ka san ciki? Na ba zai yiwu ba.
Eh to haka ne.
A to.
Duk da dai cikin kafin su shiga cikin.
Ah.
Ai da taimakon mu.
A fafiyar timbe.
A Marƙabu.
Ya kai.
To ni ba fa wannan ne ya kana ba.
Eh, me faru?
Ka san mu in ka gan mu, to ruwa fa baya tsami banza.
Gaskiya ne wallahi tallahi.
Aminin ka ne ya aiko ni.
Wa?
A aminin ka mana. Ai yana nan in gaya ma yanda ka san ɓeran masallaci da shi da ɓeran masallaci haka a bar ta aure su.
To.
To shine ya ce kai hantsi, na ce Allah ya taimake ka.
Eh.
Ya ce maza tafi wajen Marƙabu. Dama kwanaki kai ka je ka karɓo min biyar.
Eh.
To ka je ka ce ƙaro biyar, kaga sun zama 10 kenan. Eh, 10,000 ba? To ita wannan gomar ranar da Allah ya kawo ya sarewa sai a samu a biya ta.
Ina hantsi.
Sannan.
Billahi lazi ba sai na rantse maka ba. In dai bashi ne zan ɗauka in bawo mai gari. Wallahi in sharafa ake yi a ce sai na ba da bashi zai farfaɗo, wallahi sai zai wuce. Ai ba hauka ake ba. Bari in gaya ma da Allah, saurara ka ji. Ni kuɗi na fa ba na bashi ba ne. Inda gidansa ya ɗaga ko kango ya kawo sai in saya. Kai ni baka sani ba. Kuɗi na na sayan kango ne ko kai makabarta ka ɗaga mun zan iya siya ba ne. Kuɗi na na sayan makabarta ne da filaye. Amma kiran da kai mun, bari ɗan baka ɗan wani abu ka ɗan sha ruwa. Maganar sa kwata cewa a bashi bashi. Dan girman Allah kar ka sake kama wannan magana, ni bana buƙatar irin wannan magana kwata kwata.
Ga dumin nan. Ga dubun nan.
Akwai abin da nake nema.
Ha?
Akwai abin da nake nema, ga tana yawa. Ungwa mana haramun ne a miƙo ma kuɗi kake karɓa. Yawwa, maganar mai gari ka ajiye ta a gefe. Kai na wani.
Duk wannan kirarin a Murtala?
A to mutane yanzu ka je ka sai gasara ta 10 ko ta 15 aka kaɗa ma sai ka je ka sai da ka dawo tarwai.
Ina hantsi.
Na'am.
Ni ku hantsi kwana biyu. Ba wata irin mai ɗan rangwamen gata ba kai magana ba ko wata ƴar budurwa haka sakin wawa.
Ai kai markabu harkar taka ce wani lokacin ni bana iya gane mata.
Ban gane baka gane ba me ya faru?
To yanzu kaga yau bakin Fulani za a yi.
Eh.
Amma kuɗin da zan sa a aljihuna in hau abin hawa in je kasuwan ma ina nake da shi.
A to kwanta da hankalinka in dai wannan ne ina zuwa.
Za a samu?
Ah! Dan iska ne ni?
500 fa.
500 mana yi mana.
500 fa.
Ɗauki karɓi haramun ne a ba kuɗi kike ba wallahi tallahi. Ha?
To yanzu a 500 nan ni nawa zan ɗauka in hau abin hawa har ita ma in je in ɗauko ta? Haba da Allah.
To kuma hantsi ka je mana in aka shirya abin da in aka zo ba sai kuma a warware ba.
Kaga kai ka kasa ganewa ne.
Eh.
Yanzu dai wannan 500 ta wuce.
Ta ka ce wannan.
To in kana so mu yi nasara, yi ƙoƙari ka kawo abin da in an samu in an same ta za a ɗan shimfiɗa a sato zuciyarta.
To kuma wannan ba wai kana son ka ce min wanda za a bata?
Ai wanda za a bata mana.
Ayo kuma Allah na tuba ka ji ka ya Rasulullahi ina zuwa. Ni wannan ne ai an gama. Ha? Kun ga dubu. Ga mata dubu.
Dubu?
Dubu eh.
Ni 500 ita dubu.
Ita dubu kai 500.
Kai ka
Kar ka manta da kaji fa. Haka za ka yi.
Na'am.
Kai Mortiman.
Eh?
Mortiman. Ka ja
Kai Allah ya kiyaye. Ai da kace Mortiman ɗin nan.
Yaya.
Eh?
Yaya.
Kai.
Allah.
Da aka jin gama.
Eh. Eh.
Allah ta fi ka komai. Allah wallahi. Ka bari.
Yayi nawa.
To kai ko harkar nan za koma ne?
Me?
Sai mun haɗu.
Hantsi daga gidan kowa. Kai. Alquran.
To ka da muka yi da shi.
Wallahi makabu ba da imani. Haɗuwar mu da shi bai tsina da komai ba. Yanzu in ce da shi, ni da shi na ma faɗa masa ga fa halin da nake ciki. Ba da ko kuma ban da shi.
Ai ranka ya daɗe, tun da nake tun da na yi wayo ban taɓa yi wa ɗan wani addu'a irin yau ba. Da na sa mato a gaba na riƙa zazzaga mato addu'a.
Wai a samu kanshi.
Dan in shawo kanshi in fusgo tunaninsa kawo abin da za a kama. Amma ƙarshe marƙabu cewa yi kayi hantsi bari in gaya ma. Idan mato ne zai fito da dawo daga lahira ya dawo duniya, naira tawa ba zai ci ba. To mutumin da ya gaya mahaifinsa haka?
A marƙabu abin nashi yayi nisa. To yanzu kai a tunaninka yanzu ka dawo ni ka sani gaba kuma ka san abin nan babu.
Na'am.
Wallahi in gaya maka gaskiya, kai ko wani zai wuce nan kuɗin shi ya faɗi ba zan ce da shi dawo ka ɗauka ba. A zaman nan da ka gani yi ya wucewa kuɗin ya faɗi a ƙasa in ce zo ka ɗauka da wahala, sai dai ya zama rance a kaina. Na ɗauka daga baya na ga zai koma in ce waye wani bako ya zo wurin shi a kai masa kuɗin.
Ni duk ba wannan ce take yake damuna ba. Kai baka da shi. Ni hantsi leƙa gidan kowa bani da shi. Kuma a duniyan nan ba abin da yake damuna illa in ga na da Jimmalo gidana. Kuma kai nake so ka biya kuɗin sadakin nan.
Batun Jimmalo yadda a ba da sadaki bai dame ni ba sosai kamar abin ai duk abin guda ɗaya bai damuna, amma na yau da kullum shi nake ji. Yanzu in bari Jimmalo ta dawo gidanka ai na kashe kaina. Ai ƙara haka ka fi fitowa fili mu zauna da kai duk wani abu wani abinci da shigo a kawo maka kaci. Duk in ta zo mata gida biyu kenan zan yi wa cefane da gidana da gidanka. Kawai ka rabu da ita.
To kawo ko ba zan iya tunanin inda za a sayar a samu kuɗi ba.
In haka ne zan ba da sadakin za a dawo da ita.
To.
To ina labari.
To kaɗan bani lokaci. Zan je zan yi tunani ina ne za a sayar.
Allah.
Allah wallahi. Makabartan ma.
Kai ta rigima da mamata a cikin a kwance. Wani abu zo samu mutum.
To ko ranka ya daɗe.
Na'am.
In tsoro kake kai rigima da mamata.
Ba na so ya faɗa da To wane ne kake gani?
To a taɓa na masu rai. Maimakon mu kasuwa da aka je aka jingina ta a jikin masallacin Juma'a.
Mu yi ƙoƙari a rage faɗin masallacin Juma'a.
Ina zuwa. Shikenan. Za a san da yadda za a yi. Ka san ba huduwa za a yi haka nan ba.
To.
Eh, ba huduwa za a yi gaba da dabara ake yi.
Ka zan dai je zan ta tunani.
Ka dai tuno. Eh.
To sai ka ji ni, Allah ya taimake ka.
Amma dan Allah in tunin da za ka yi, kar ka sake irin na wancan kwaɗin wancan lokacin. Ka ga ban fita wancan lokacin ba. Ka je ka ɗora wuta, ka danno wuta daga gidan liman. Aka zo aka ce kaga ni kaɗai na san kai ka sa wuta.
Kai dai ka a bayan labai kuma irin wannan tashin tashina ai.
To shikenan. Liman ya ji ciwon abu.
To ya za a yi?
Suka yi ta maka addu'a, suka yi ta tsine.
Wannan yarinya me za a ce mata?
Habatan Allah.
Yarinya mai fara, yarinya mai fara.
Oho, bai fara ka ce da waye da na biyu za a haɗa duk gaba ɗaya.
Dan Allah dan Annabi Hantsi. Na rantse maka da Allah zan baka, wallahi ba wasa nake
To ai renin hankalin naka yayi yawa, Alkudu.
Kaga.
₦500 amma ta zama sai idan ka ji na ina wannan layin sai ka canza nan, sai ka bi nan ka bi nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na rantse da Allah.
Kai Alkudu, bari in gaya ma, kaga kafa ta kafa ga sai gaban mai gari.
Dan Allah Dan Allah ka ni Allah Dan Allah Dan Allah ka rufa min asiri wallahi.
Akan wannan kuɗin ina gaya ma. Ina zaka? Ina zaka? Wallahi ba zan rufa maka ba.
Dan Allah ka rufa
To ban kuɗi na, ban kuɗi na, ban kuɗi na.
Kaga.
Kai tafiyar ka.
Kaga dan Allah, ni in muka je gaban mai gari wallahi in wannan 500 ɗin tana iya binciko abin da yau ba zan kwana a gidana ba. Laifi na a fadan mai garin nan wallahi yawa gare ta.
Alkudu.
Na'am.
Wallahi tallahi zan ɗauke ka a ka. Kuma in na ɗauke ka a kai a ka na kai ka gaban mai gari, Allah sai ka biya kuɗin ɗauka.
Hantsi.
Ina gaya maka.
Hantsi, ba kyau musulmi ya ci mutuncin ɗan uwan shi musulmi, Hantsi.
Ni ba cin mutunci na kai ba?
Hantsi.
500 nan da ka bar min ita, in na juya ta zuwa yanzu nawa za ta zama?
Hantsi, ai ka san in ina da su.
Da me zan ji?
Yanzu Hantsi, kai ka san dai da ƙarfin bala'i ma in ina da su ban isa in riƙe maka ba.
To ai an yi ne ni na gaji.
Ba ni da su ne.
To shikenan.
Hantsi, wayo. Wayo Allah la Hantsi, dan Allah ka taimaka mu.
Abin naka iskancin naku yayi yawa. Da me mutum zai ji? Wallahi kai kaza.
Ka gama haka tuna min da kace da mai mutum zai jin nan ban maka jaji ba.
Eh.
Akan wannan rashin mutuncin da Ɗahiro zai maka.
Ɗahiro kuma?
Eh?
Me?
To yanzu yaushe rabanka da zuwa hayin liman wajen yayanka?
Eh, ai za a kai mako 3.
Haba. Haba.
Ya aka yi?
Wallahi ni baka san komai ba.
Me ya faru?
Yanzu Ɗahiro tsohuwan mai ɗakin ka yake bi. Ina wannan gona tashi mai gawo.
Eh.
Ya saida ta ya amshi kuɗi zai fantsama wajen sha'anin biki da mai ɗakin ka.
Wai Ɗahira?
Ɗahiro.
Ka tabbatar?
Kaga riƙe hannuna mu je, ni ne shaida.
A'a, a'a. Alkudu.
Na'am.
500 nan na yafe ma.
Allah?
Allah sai na ci mutuncin to ai wancan yafi wannan naka. Sawun giwa ne take na raƙumi.
Eh, to kaga.
Na yafe ma. Na yafe maka.
Ni kuma saboda wannan 500 ɗin da ka yafe min, duk inda na ji wani ƙishin ƙishin ɗin labari zan zo in gaya maka. Wallahi. Aba, in ka san wata ai baka san wata ba.
Laila ba ƙaramin ɓata mun rai. Tun sabo na samu labarin ka zo garin nan. Ina ta neman ka a garin nan amma ban ganka ba.
Towa muka yi. Kuma muka yi taho cikin dare, a hanya muka kwana. Ana sallah asuba ina durowa garin nan.
Ya labarin Fatakwal?
Fatakwal? Labari ko labaru?
Allah mutum.
Allah ya dai labaru.
Ba na sha.
Ai bari in gaya ma. Ai na gano gurin yawo. Ai wannan tafiyar da ni, alhamdulillah, na gano inda ya kamata mu tarkata kayan mu mu je mu yawo mu more. Amma fa tafiyar ba za ta yi ba da kuɗi. Kuma in taƙaice mama, duk wani iskanci da wata kisisina na iskanci ai he garin nan.
Allah balele.
Allah.
To gaskiya balele bari ka ji.
Eh.
Idan dai har ba mu je birni ba, ba mu je garin nan ba, to gaskiya mun tauye rayuwar mu. Gaskiya bari ka jin gama.
Ai ni wannan bazama da baba ya mun ba karamar matsala ya ƙara haifawa da kansa ba. To bari ka ji. Da ban san wai in tsaya wai ina wani lalibe a ɗakin baba wai in saci kuɗinsa. Amma in ta kai ta kawo lalibe nake in ɗebi kuɗinsa. Kuma a sannu a hankali Allah zai ban sa'an kwasa.
Allah na gidana.
Allah.
To dan Allah dan annabi balele, abin da za ka yi kana ji?
Eh.
Ka yi duk yanda za ka yi ka tako mana wannan kullum don mu fi cin garin nan.
Haba. Kai ana maganar kuɗi kana maganar wai kulli.
Wasan yara ma kenan. Ni da nake so ne arba da jakankunan kuɗi ko kuma buhunhuna.
Kai!
Allah! Kai kan uba.
Ye?
Ai.
Abin da za ka yi kenan.
Ɗahiro, Wai na ce wai yaushe ne ranar ɗaurin auren nan ne?
Am. To, ban da wannan Juma'a ta sama.
Ka ce lokacin ya to?
A, kamar yau ne ai.
Allah bi iko. Kai.
Kuma wani ka san abin ikon Allah?
Na'am.
Da an ɗaura auren nan ba wani jan kafa, tarewa za ta yi.
Ka ce goshinka za mu ga yana ƙyalli ranar.
Ɗahiro, Ɗahiro, wajen ka na zo. Kai Ɗahiro, alƙur'anin Allah ka tattara ka fita daga idanuna. Baka da kunya, ni zan saki mata ka ce za ka aure ta?
Ai gashi nan ka wa kanka ansa. Ni ne wanda zan auri matar da ka saki. Haramun ne? Na aikata abu haram? Ba haramun ba ne.
Kai ka fi kowa sanin irin haramcin da kai. Yanzu kai in baka da kunya, Saraki baiwar Allah kuma koma hannun za ta yi, amma ka zo ka ce kai za ka koma kana neman ta?
Waye Saraki? Kai? Wannan bai dace ma ya fito daga bakinka ba. Kai ba cikakken ɗan ma'abban ma na mai gari bai baka ba. In ba da ba ina ganin mutunci, ba fa mutuncin ka nake gani ba, mutuncin kaina, domin na san mutuncin kaina, ni mai sana'a ne. Domin in ba da ban haka ba, inda ka biyo ni gurin sana'ata sai na ɗau awartakin nan na make ka da shi, in ya so ka mutu ko a ɗauke ka a nema maka magani, don ba da cikakken lafiya ce da kai ba.
Banda sana'a.
Kana da ita.
Billahi allazi la ilaha illa
Kana da ita ne, kana da ita an faɗa. Ni ba ka biyo ni gurin sana'ata ba.
Kai kai, haba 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 haba.
Mutunci.
Dan kulu, dan kulu, dan kulu.
Ya Ai ya sake ka.
Ya saka makogaro. Wallahi.
A gaban ni.
Sake shi, sake shi.
Sake da ba tashi ba.
Sake shi, sake shi. Ya haƙuri.
Dan kulu.
Ya haƙuri.
Wallahi in ka sake ka kashe ni.
Ya haƙuri.
Allah sati ba za ka yi ba kai ma ka.
Ya haƙuri.
Na kashe ka din. In kashe ka ai ya sake ka. Mara mu kunya ƙarya. Mara kunya ƙarya. Ya sake kuma ne da shi.
Ba dan kulu. Ku safe sakan makogaro.
Ai ya sake ka. Ba ka ce zaka yi rigima da ni ba. Kai mana magana.
Kar ka kashe ni ban. Kar ka kashe ni ban kalmar shahada. Kar ka kashe ni ban kalmar shahada.
Ina kalmar shahada ta fito daga bakin azzalumi.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara maka lafiya.
Ka ce za ka yi tunani. Ka ce za ka yi tunani.
Ka daɗe ka yi ƙarko kamar girman dabino. Allah ya sa ka yi shekaru irin na dabino.
Idan ana samun abin taɓawa kenan. Haba da Allah hatsi ka bata mana rai.
Ranka ya daɗe, to kwantar da hankalinka. Tun da Allah ya haɗa mu ban taɓa kawo maka mafita da labari wacce zai taimake ka. Ni ma ya taimakan ba irin yanzu.
To don Allah faɗi.
Ai na samo mafita.
Ya za a yi?
Wato ranka ya daɗe, idan an jima zaman fada bari ka ji. To ranka daɗe, yau rana ɗaya dai. Yau ɗaya dai.
Wato Ɗahiru, mu ƙara gode wa Allah. Sauke nauyi a ce da ranka an sauke nauyi ba ƙaramin wani babban abu ba ne. Wato jiya garin bincike bincike na, ina cikin bincike sai na shiga ɗakin mai gida. Ajiye ajiyen da aka yi ina karantawa ina karantawa, to sai na gano kaganta Wannan takardar.
Allah taimake ka. Ba sai ka karanta masa ba. Kawai ka mai bayani dalla dalla zai fahimta.
Shikenan. Wannan abin da na gani, mai gidanku ya gaji magana, amma Allah bai sa ya soke shi ba. Don shi ma wurin kakansa ne. Mai gidanmu shi ne ya ba mai gidanku gona ya siya. Ina gona na gindin ƙawari. Na gindin ƙawari. To ita shi ne aka duba aka ga ya yi ciniki. Allah bai sa ya sauke nauyi ba, ya kwanta ya mutu. Kuɗi ko ya ba da rabi. Bai cika ba. To su da yake masu ƙasa saboda irin wanda suka rubuta ga takarda a rubuce, shi ne na duba na ce to ƙara a gaya maka ka sauke ba dattijan nauyi ba don komai ba. A lahira aka je tambayan bashi shi kaɗai ya shi wannan dattijo.
Kuma abin da ya rage rabin da zai bayar yanzu in ka kimanta shi da zamanin nan.
Eh.
Dubu mai tanci.
Ka ji ko?
Dubu mai tan.
To shi ne na ce da kai ka zo
A zauna a sulhu, a san abin da za a yi. Ko a cika maka rabin kuɗin ka ɗaga wa gona, ko kuma kai ka cika kuɗi abin maka gona ka gaji gona.
To hakikanin gaskiya wannan maganar da ka faɗa ban san ta ba a cikin labari na.
Yawwa. Eh, ba su rubuta ba ne sunan gidan.
Yawwa. Tabbas kamar da kace gado ce, to gadon gado ce wannan gona. Babana ya gada a gurin kakansa, babansa, ni ma na gada a gurin babana.
Eh, cika ba.
Amma ni ban san ana bin gidanmu ko da sisin kwabo a cinikin wannan gona ba. Domin da ana bin mahaifina wannan kuɗi to da zai faɗa mana. Sisi ba abin gidanmu balle a ce ana bin mu.
Kai baka da tarbiyya ashe? Ka ji rashin kunya a gaban
Kai hantsi, ba zancen rashin tarbiyya a gurin wannan yaro. Yaro, Allah ya ma albarka.
Amin.
Ya zaman da muka yi da mahaifinsa babu zancen wannan magana, ranka ya daɗe.
To magajin gari.
Allah ya taimake ka.
Na fahimce ka. Bari in tashi kai ka zo ka zauna ka yanke hukuncin. A ba magajin gari.
Haba ranka da ya zai haka? Ya zai haka?
Ni za ka washe kantaka?
Ranka ya daɗe, ai dan gaskiya ta zo.
Eh.
Sai ka faɗa mutum saboda zaman tare.
Eh, da ka san shari'a ni ban san ta ba. Haka ne mana.
Magajin gari. Daga yau da yawon fada an dakatar da kai sati 3. Kar mu ƙara ganin ka anan.
Shikenan hantsi.
Ka da yayi burki ko da
Ba komai. Wuce. Tunda dai haka ce.
To kai Tsahiro, cikin wannan abu guda biyu da na zana maka, wanne ka ɗauka?
To,
a zo a kama maganar nan.
Allah ya taimake ka. Duk abin da ka ga ya dace a yi.
Ka ji yaro ɗan albarka.
Albarka yaro.
To Allah ya taimake ka. Markabu. Ba shi baita ya tashi ta.
To alhamdulillahi, duk da cewa ban zo fada da niyyar siyan wani abu ba,
Ai taimaka za ka yi, taimaka za ka yi.
Amma duk da haka na ji kuma na yarda.
Yawwa.
Eh.
Ka ji Kaga masu kuɗi.
Insha Allahu rabbi.
Allah ya taimake ka, ina da magana.
Na'am.
A kuɗin nan ba sai an ƙirga su.
To da ka ta kai, ya ƙara yadda da kai kuma.
A
Haka zai karɓa.
Ka tattara ka miƙa musu. Duniya ta ishi bagaruwa jima. Ku raba a tsakaninku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallama.
Mun shiga uku.
Miyar gaba ɗaya aka ɓarar?
Dan Allah dan Annabi a cikin ku akwai mai kuɗi ya taimaka min kafin ya dawo in samu in gama wannan miyan.
Ni dai ba ni da kuɗi gaskiya.
In ba haka ba.
Shikenan to.
Wallahi idan har ya dawo ban yi wani miyan ba, zan iya rasa aure na. Dan Allah ku taimaka min in sake yin wani.
To, yanzu ya za mu yi? Tattare. Eh, kwabce da hannunki.
Ai shi ne, i.
Ashe yaro ba yaro ba ne. Ashe yaro ba yaro ba ne. Yaran birni mai tako bala'i. Daga moɗa ka sha ruwa. Yaran birni mai riko bala'i. Daga moɗa ka sha ruwa.
Salamu alaikum. Barka da yamma. Lafiya alhamdulillah.
Na mutumina. A cikin dukiya kake wallahi mutumina. Da ganin ka wallahi tallahi a cikin kuma ya kai haka. Kai ne kace zaka je zaka tafiya kuma ne zan ganka nan?
To da Allah ya sa ka san labarin da na zo ma da shi.
Eh.
Ba za ka juya dan kana cin nama ba.
Wanne ne labarin? Kai, akwai kwata? In ka ji an ce kwata yaɗi kenan.
To ba irin wannan yaɗin ba.
To ni ba wannan zancen ya kawo ni ba.
Eh.
Ɗanyen yaɗi na kama labari.
Na Eh.
Ɗanyen yaɗi. Kasuwar ma in tsaya in ci ta arziki ban tsaya na ci ba. Na wuce gidanka baka na aka ce kana nan ka to kuɗi.
Ka san mutuwa akai musu, na zo masa gaisuwa. Shi mai nama.
Na dafa ka da alheri.
Mai me ya faru?
Irin wajen ka na samo ma.
Ke sa kake burge ni billahi la ilaha illa huwa.
Eh?
Allah sabar sha wahala ba.
Yo, wa yake maganar wahala?
Yayi.
Ai duk lokacin da ka ji an ce yan shafal shafal.
Ah!
Ai ba a wahala ba.
Kar ka ji komai.
A cikin 100 ita kaɗai za ka mata tsaman nama. Alƙuran kuwa.
Allah abokina.
Allah wallahi. To shi zan ce har in same ka.
Yawwa.
In gaggaute maka bayani.
Madalla.
Dan a san yadda za a yi.
Kar ka ji komai. Ɗauki ɗaya.
Ɗaya.
Ɗauki.
In dai ɗau dai abin da hannuna ya kai.
Iya. Kai nawa ne?
A tunanin me kake?
Ai ka san mata na huɗu.
Haka ne fa. Na tuna kai a kulle kake.
A'a, kwantar da hankalinka.
To.
Bari in je gidan. A cikin hudun nan wacce duk te mun laifi bai taka kara karya ba, yau za ta bar gidan nan wallahi tallahi.
Kana zuwa taɓa buta.
A'a.
Kana zungurin buta.
Ban lokaci mana.
Amma in za ka yi saki ka san wa za ka saka.
A'a, wayyo Allah, ban lokaci mana. Yaya kuma dai kuma dai. Allah.
Wa yake maganar wannan?
Eh.
Ina zabuwa yar daura.
Eh.
Wanda za ka suna tafiya haka.
Eh.
Haka.
Eh.
To irin ta ce.
Ban lokaci. Ban lokaci.
Marƙabunawa. Kai. Samun yanka biyu. Tunda ya tafi.
Mama, an taso tare yunwa nake ji.
Ku yi haƙuri, ku je waje ku jira ni, kun ji ku ɗan yi wasa a waje ban gama ba zan ƙarasa yanzu.
Kin ga wata yar daddawa maza ki daddaka sai ki samu a ɓararraka ga wata ƴar kuka ma haɗa a samu.
Na gode.
Yaji ne kawai ko ruwa kika saka da kukan nan da wannan haɗa.
Yawwa. Eh. Shine.
Dan saka ki mutsaka. Na gode.
I sauri ɗan harhaɗa nan da nan yanzu nan sai a haɗa a ba su. Allah ma ai ya i sauri. Oh.
Na je cikin fage yawo sai na ishi ba ta nan kin tafi bakin abzin ta binta da kunya. Kai, lafiya?
Ba gama abinci da ba jira muke.
Ba gama abinci ba?
Eh.
Duk ku ci abinci ba?
Eh.
Kuma ku ci ba? Da wannan zuwa. Salamu alaikum. A'a. To kuma kin tsaya kin bar yara a zube baki ba su abinci ba. Me yake jira ne?
Abincin ne ban ƙarasa ba.
Baki karasa ba?
Eh, saura kaɗan na ce su jira ni a waje.
Kuma amma shikenan ga yara suna jira da kika san baki karasa ba ai sai a mai da hankali. Ah! Me wannan?
Eh, nan ruwan wanke-wanke ne ina ɗan wanke-wanke sai ya zube shine sai na ɗibi yashi na ɗan.
Yanzu in banda kasanta wanke-wanke a bakin murhu za a zo.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Barkahu.
Hantsi hantsi.
Ka ɗibo ta faɗi ka sassa da romanta.
Samu ko kashewa tukuna.
Samun ne ka fito ka gani.
Ayo kuma sai an ɗebo da yawa mu da ko ina kuɗi ne a jikin mu raɓe raɓe ko ina.
Ba da sa'a.
Da Allah ki ba su abincin nan.
Yanzu ma kuwa.
Kar ki tabbata fa kin ba su abincin nan.
Saboda kai baka san darajar ɗan adam ba, duk sallama da ne da ka zo ma kai sabgar kama za ka tafi ko? Ba gane ni ba ne? Hantsi ne dai, hantsin fada wanda ka sani, ba wai wani bako ba ne daban.
Ai abin ne ya bani mamaki.
To.
Ban saba kyakkyawar ganin ka kyakkyawar shiga haka ba. Na saka ba in zan ganka kullum cikin kazanta. Rigar nan da muka san ka da ita sama da shekara ita ce dai. Amma da yake an samu kuɗin haram daga jiya zuwa har an samu sababbin kayan saka ko?
Kuɗin haram?
Ƙwarai kuwa.
Kai, Ɗahiro, wallahi ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni, ka riƙa sanin irin kalmomin da za ka riƙa gaya wa saraki.
Kaga.
Wallahi yanzu nan sai in ɓatar da kai, kuma da kake maganar dan Allah ka sake fito da wani abu ka kai kasuwa, ka ga yadda za mu yi da kai.
Ni Ɗahiro, duk wanda ya mun kankara sai na yi masa na itace ya shekara yana ƙonawa.
To dan Allah in ka isa kai mana na rodi. Rodi irin wanda ake kawo nan ka shekara kana aza mai wuta bai narke ba, kai mana shi.
Hantsi, kaga gonan nan da kuka ci, da kai da mai gari, to tamkar naman kwaɗo ci.
Eh.
Ko ba daɗe ko ba jima sai kun yi amanta. Ba dai takaddun gona suna hannuna ba, gona ta ce, ina da takaddunta, ai shikenan.
Kai Ɗahiro, bari in gaya ma, idan kana ganin wai kuɗin gonarka naman kwaɗo ne, to mu da ni da mai gari macizai ne irin manyan mai sannan wacce in suka haɗiye sun haɗiye kenan. Kuma in Allah yadda kai wallahi ba abin da za ka yi wanda cikinmu zai wani abu. Mu rijiya ce, idan muka riga muka haɗiya ba ma aman abin da muka haɗiya. Ina gaya maka.
Jummalo sai na aura. Ko da kuɗi ko babu kuɗi, ba dai akan ta kuka yi wannan abun ba, ko da kuɗi ko babu kuɗi sai na aure ta. Ka je ka riƙe wannan a cikin ranka.
To na gode wa Allah. Dama na sha zargin cewa na san sai ka zautu. Wallahi sai ka zautu. Kai kai haukan banza kake, kana sa wai kana sa rana.
Babu wanda zai zautu.
Ni yau Ɗahiro za a ɗaura mana aure da Jummalo. Kuma yau ɗin nan za ta tare, ina gaya maka.
Mu je zuwa, mu je zuwa.
Yawwa.
Mahaukaci ya hau kura ya ce mu je zuwa.
Kai kenan, kai kenan.
Ba za mu gane, za mu gane mahaukacin.
To shi kenan, to ni da kai.
Allah kar ya ba mu damar cin kuɗin haram. Nan inda nake kira ta halak in ci gumina, in sha da halak ɗina, na sai gona da halak ɗina, wasu ƴaƴan ri da ra sun je sun ƙwace gona sun ci has mutum yana karaɗi ya saka.
Allah, Allah yanda ka ɗau alƙawarin wanda duk ya saba ma zaka hora shi ranar gobe kiyama da wuta. Allah yanda kake nuna wasu tun a nan wutar ita ce abincinsu. Allah ka kiyaye mu.
A'a. To. Wai ni Ɗahiro, lafiya kuwa? Tun jiya na ga fuskar ka uwa fuskar shanu? Me ke faruwa ne? To barka jin gaya maka. Da kai shiru, da ka faɗa min labari tun je iske na har cikin ɗaki na. Barka jin gaya maka. Ni za ka yi wa kishiya? Kake ta faman kaɗar da kadarorinka? Barka jin gaya maka, ni fa kainuwa ce da shan Allah mai tumɓuke ni sai ya shirya. Ɗahiro.
Talatu, yau na tabbatar baki da mutunci. Talatu na yi asara? Musifa ta same ni shine kike murna kike min dariya?
Barka jin gaya maka, ba ƙaramin farin ciki nake ba da murna in gaya maka. Ai kishiya babban masifa ce. Masifa ce in gaya maka, sani ne baka yi ba. Barka ji in gaya maka.
Shine kika suka sani a gaba da wannan mummunar baƙar fuskar taki.
Kai rawa ma zan tashi in yi, in taka rawa in juyi son raina. Wannan abu ya min suga. Ɗaya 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 ɗaya. Ayye mama, ayye mama, mama ye iye ɗi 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 S. Hey! Ooh!
Talatu kin gama?
Bata ishe ka ba ne Ɗahiro, in sake maimaitawa domin ni ba gaji da takawa ba.
A'a. To Talatu, Tabbas na san kin yarda cewa kainuwa da shan Allah ce tun da kike biki taɓa ganin madashinta ba ko? Amma na tabbata Allah ya baki ikon ganin ya baiwa bayan Allah shiga cikin ruwa suna tumɓuko ta daga ƙasan jijiyoyinta ko? To Talatu Kainuwa. To ni kuma zan nuna miki Ɗahiro ni ne bawan Allah da yake tumɓuko kainuwa daga dashin nata. Ki tashi ki tattara ki tafi, na sake ki.
Eh?
Kwarai kuwa.
Ban gane ba.
Ki tashi ki tafi gidanku, na sake ki.
Ba Ɗahiro. Wasa fa nake maka. Irin wannan wasan ai mun daɗe muna yin irinsa.
Na sallame ki, tashi ki tafi, ba ke kainuwa ba? To na tumɓuke kainuwar.
Taɓe jan, wallahi ma inda za ni. Taɓe jan.
Da Allah tashi ki rawa. Rawan na tumɓuke kainuwa, na tumɓuke kainuwa. Ai Talatu sai kin tafi gidanku, na sallame ki. Talatu sai kin tafi. Talatu kainuwa, yau Ɗahiro ya tumɓuke kainuwa, tashi ki tafi gidanku.
Karfa min sutura. Karfa min kwandon asiri.
Kainuwa ta haɗu da haɗarin ruwa.
La ilaha illallah, mun shiga uku.
Ai dama tun da na ganka a nan a firkice, na ga ba ma da shirinka ka zo ba. Abin ya bani mamaki, kuma har ka sa gabana ya faɗi, abin da suka yi maka kenan?
Ke dai bari Jumalo. Amma ni duk abin da suka yi min ba ma shi yake damuna ba yanzu. Babban matsalar shine a ina zan je in samo waɗannan kuɗin yanzu in kawo. Ai auren nan namu. Ita kanta mai ɗaki na da ta tashi ta nemi ta min rashin mutunci, tuni na sallame ta, na sake ta akan kuma magana auren nan namu. To kuma gashi abin da
Ɗahiro, kai da idanunka kaga irin zaurawan da suke zuwa waje na hira da masu kuɗi da masu mulki. Amma na ce ma ka kwantar da hankalinka, tunda na ce kai zan aura, kai zan aura.
Ko?
Kaga ita ma matar taka da ta fita, kaga ta ba mu dama kenan mu ci karenmu ba babbaka ko?
Allah ko?
Wallahi.
Kai kai kai. Gaskiya ne Jumalo. Kin sa mun wani ƙaimi da gabaki ɗaya ya fita daga jikina.
Allah ko?
Ahaha. Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan bayani da kika yi.
Yawwa, a'a, bawan Allah. Ya na ga motar ba fasinja? Ai mutum ɗaya. To, mutum nawa ya rage? Saura mutum biyu. Mutum biyu? Ai ina ganin kamata in biya motar nan gaba ɗaya ma mu wuce kawai. Eh. To wai mai kayan? Ah. Namijin duniya.
Hantsi?
Alkudo?
Rugun babban motsi.
Wai kai ne dama a ciki?
Ni ne nan zan kama hanya in tafi kasuwar ƙauye.
A yanzu nake tambaye shi nake cewa to ni motar ma biya zan gaba ɗaya mu tafi.
Ni yanzu kawai tunda na ganka, taimako nake nema a gonka. Wallahi ina zanne a motar nan ina ta tararrabin yadda za a yi in shiga ƙauyen nan, na kasuwar ƙauyen.
Ai sai zance kake, kai bayani mana.
Wata 1000 ake bi na a ƙauyen nan ta tsaya mun a kuma na tabbatar in na tafi sai ta min da hankali 1000. Nake san inda sarari dan matsayin Annabi Muhammadu ka taimaka ka rufa min asiri ka bani aro da mun ci kasuwa da yamma kafin mu dawo zan baka.
Alkudo.
Na'am.
1000. To ai kai Alkudo ai baka biyan bashi. Kuma ni tsakanina da kai yau ai ba magana bashi.
Ina biya.
Yau a cikin nishaɗi nake, cikin kuɗi nake.
To.
Zan biya ma motar nan zuwa da dawowa, naira ba za ka kashe ba.
Allah?
A ƙwarai kwa. Sannan abu na biyu, ba 1000 ba, 2000 zan baka.
Saboda ya ka sa in ihu a tasha.
Kai ka ji ka. Yawan kaya ma duk ba cikin murna ba ne? Duk cikin murna ne Allah kuwa.
Kuma ba bashi ba kai ma?
Kyauta. Ina kai, ina direban yake?
Kai ne direban? Rufe mota ka karɓo mota za ka kama hanya mutum
Yanzu ya kai ne a gaba ko a baya?
Ai kai ne Alhaji, kai ne Alhaji, kai ne Alhaji.
To ga wannan. Duk abin da zaki wannan sun isa, kuma har kuɗin sadaki a ciki.
Ka ga yadda kai kyau kuwa? Amma da muna tare sai kai ta zama dukun-dukun, ba ka son yin kwalliya kamar kwalliya an gani.
In ban da abinki, ai a wannan lokacin rashin abin yi ne, ba sana'a. Yanzu ko yanda na samu sana'an nan abubuwa suna shigowa, ai wanka ma sai abin da ke gani.
To yanzu nan ɗin nawa ne?
Eh, 100,000 ne.
100,000 kuma? Ka bani 150,000, ka gani ma sai in zama yar cakwai, in zama baka so in zama yar kwalisa ne.
Ayo, ai dama can wannan sunan naki ne.
Irin wankan da kike da adan da kike yi fa, ko matan mai gari Allah ba za su kai ki ba. Amma matsalar dai ba za ki samu 50,000 ba, saboda ni kaina zan ɗan yan ɗinke ɗinke. Kin ga bai kamata a ce mutum ya yi amarya mai tsafta ango cikin datti ba.
Shi ne ai kaga sai ka ƙara mu.
Eh, Allah ya sa dan da wannan limaman da za su ɗaura auren nake son kowa a ɗan samu a ɗan yi abin da za a yi. Ga dai 20,000 ki ƙara.
To shikenan.
Yawwa. Kai.
Na gode.
Aha. Wayo Allah na.
Ka san me?
Sai kin yi bayani.
Bari in shiga cikin gida.
Ki shiga ki fito. Ai nan da ke gani, in dai zan riƙa samun wannan fara'a taki da wannan farin na idanu, shekara guda zan a caki a nan ina saurara ki. Za ki same ni, ba zan bushe ba, ba kuma zan lalace ba.
To shi ba. To shikenan, bari in je gida.
Yawwa, tawan kai. Iko sai Allah. Wayo Allah, kai, wanda kai kai kai. Allah ya sa a kai kiran Juma'a.
Hantsi! Ah, kai, hantsi! Hantsi!
Ɗairo, me kuma?
Juyo ka kallon mu ne, kake juya fuskar ka? Yaya?
Yaya, kamar wani mai?
Ah, ai ka san na riga na ce laƙada ja tun kan na fito gida, da li'ila fa na taho.
Ni ashar ne na fito.
Ah, da alama.
A?
Yawwa. Ka san har yau, har gobe. Ni ne dai ɗin nan Ɗahiro. Ɗahiro zakin Jummalo. Eh, wanda ya san Ɗahiro zakin Jummalo, masanin kan tsiya.
Wa?
Wanda ya san kan tsiya farfaru babbaƙu kai har da wasala. Dama ina zan je in neme ka kuma sai gashi Allah.
Kar ka taɓa ni.
A'a.
Kar ka ƙara taɓa ni. Ka samun datti?
Ah, ya haƙuri. Ba ni na kan zo man ba. Eh, ba ni na kan zo man ba. Ka gane waɗannan? Ka gane su? Hmm? Kuɗin da ka je ka kai mata saboda kana santa, ta raba biyu ta bani, ta canje in ɗanyo siyayya abin da ya kamata in kawo in biya sadaki. Shauran raguwar kuma da shi za ta sai mana kayan da za mu ci gaba da ɗan morewa a cikin gida, shine nake abin nan.
Jimmalan?
Jummalo!
Bari in gaya maka, Ɗahiru, ka yi wa Allah, kar ka zama na farko a cikin wannan yanki namu da zai fara habzi da haramun. Kaga can haramun da kake ganin shi, wallahi tallahi wala ke da ba zai ƙyale ka.
Wataƙila sawunku muke takawa domin kun fi kowa masanin yadda ake cin haram kuka ɗaure mata gindi. Ai dama haka yake, kowace rana da irin yadda take zuwa. To idan jiya ranar ka ce, ni kuma yau rana ta ce.
Wai, da Allah Ɗahiru, yanzu kuɗin nawa ne ta ɗauka ta baka?
Eh. Ba kai ba ta ba, nata ne ta bani.
To billahi lazi la kai da kai da ita ba shagen da zai ci kuɗi na Allah ya zauna lafiya.
Kayan Jummalo na ne. Kaga, ni dai ba za ka yi min tsotsin amarci ba, goban nan za a ɗaura aure idan Allah ya kai mu, ka jawo ƙaddara da za ta sa na kasa cin amarci da amaryata.
Wallahi tallahi. Ka tafi can.
Da abu a ya haƙuri, na manta ban gaya maka ba da Allah.
Ka tafi can.
Gobe ɗaurin aure bayan an yi sallah azhar, da Allah ka gaya ƴan maƙotan ku nan da Allah.
Da mai gayan da duk wanda yake tunanin zuwa Allah wadaran Allah tsine muku albarka.
Ba matsala, ka san da inda za a ɗaura auren ba sai na gaya maka ba.
Billahi allazi la ilaha illa wanda duk ya ci kuɗi na kai in ka ƙarso zan ci wallahi ɗan iskan yara.
Kaga, kaga ba shi ya karzo man ba. Bai karzo man ba, ba ba shi rataya ba. Da Allah gobe dai ina gayyata ka da Allah.
Ɗahiro.
Kan ba na san tsautsayin amarci, da Allah a'a ba komai.
Ɗahiro. Ɗahiro. Kuɗin na aka ɗauka aka bashi Allah Allah. A ce ina tare da kuran ka daɗe. A ce Ɗahiro ni zai wannan al'amari. Auren nan fa yau ake sa ran za a ɗaura shi.
Kai hantsi, wani lokaci wani irin mutum ne kai. A ta maka magana ba irin magana da ba ma gaya maka. Da gani ha marƙabu muke gaya maka amma ba ka ji.
Haba ranka daɗe. Sai ka sa a zana mutum har ya gane cewar ya taɓa matar wanda suke tare da ku.
Allah ba haka ake faɗa maka ba. Ai ba wani ba ne, kai ne. Ba ka ji, duk kowane lokaci muke gaya maka magana. Kakkai haka hantsi, kai kaza hantsi, kai ka bari ka natsu.
Ban gane ba.
To ka yadda da magana mu ne da ni da marƙabu da muke gaya maka, ka yadda da mu?
To
Inda ka yadda da mu duk wannan rigima za ka haɗu da
amma ranka daɗe, ai ni kasa fahimtar ku ne. Yaya ku da kowa daga cikin ku kowa da iyalinsa Daga mai biyu sai mai uku sai mai huɗu. Ni mata ƙwaya ɗaya, ranka ya daɗe, daga fitarta an ƙi a taimake ni, so ake in mutu goro.
Ai ba ka mutu goro ba ne, amma ka samu daidai da kai. Daidai da kai wanda ba za a samu kai ta wahala ba.
Allah bai sai kewaye kewaye kake, wai menene ne?
Kai, bari ga maka wata magana. Ka ga wannan bayan Allah?
Eh.
Bayan ta ji kuma nan bayan kai kayi hauka ka ce ka sake ta. Ni kaina domin me don a rufe asiri gaba ɗaya. A rufa kai asiri gaba ɗaya. Na ji ya fi so uku wajen ta.
Dan ka daidaita tsakaninmu.
Shi kansa nan marƙabu ya ji ya fi so bakwai.
Duk kuna min biko.
Wa ake biko?
Ni.
Awa. Ka suka kawo min gida kai.
Kamar ya?
Eh, buƙata ta ni in aure ta ta shiga gidana cikin iyali ta haska gidan. Ai matan mai sarauta ne wannan. Zo ka ta wahala. Ka je yanzu dai ka ga abin da za ka yi da ni da barku zan ga barku ka samu wata wadda ne za a raka. Ko nawa ne mu za mu hahaɗa kai wata ka huta da kanka. Abin da nake so da ke, duk lokacin da ce na zo gunki, don Allah ki rinka sake fuskarki kina murmushi, sai in ji daɗi a raina. In san na zo wurin masoyiyata. Eh? Amma ki rinka haka.
To na ji, ni dai yanzu ba ni leda.
To ba ke mana murmushi ba.
To ka miƙo min leda.
Yawwa, haka za ki ce, a amma dai shi ɗayan ba samu abu, amma sun ce madadinsa ne, shi yasa na sayo. Na haɗo maki su.
Dan Allah ya tambaye ka.
Na'am.
Wai kai yanzu duk duniyan nan, duk duniyan nan ka rasa matar da kake so ka nace ka kwalle akan ta sai ni.
Ruci dangin hauka. Ke yanzu don Allah da Annabi in tambaye ki ke ma. Waye kika gani babba wanda zai faɗi aji, wanda zai yi wa ko gidan wa kuma in aiki kowa ya zo gabana? Ni ne. Kuma ce ina son gidan ma baki samu ba.
To ni dai na ce ba na son ka kuma ba zan taɓa auren ka ba.
Ai ya kamata ke ma ki ce kin gode wa Allah ni ina zuwa wurin ki. Nan ho ba wurin zuwa na ba ne. A waje nake. Talakawa na tafiya suna zuwa su gani a nan wurin. Me amfani shi? Eh? Mai don Allah mai maza maza muka shi magana nake faɗa gidana. Ai auren nan a gama. Kuma na san abin da ke ja da baya da shi. Saboda iyali na. Saboda haka ke bari in ga miki wani magana. Na san dalilin ki. Duk abin da kike yi. To bari in ga mata biyun da ke gida in tattara su yi waje. Ke ki zo ki baje. Eh? Hakan ai ya miki. Ki duk abin da ke zo ki ci naman zabi ke kadai a gida. Eh?
Ni dai na ce ba na son ka. Kar ka sake ɗauko ƙafarka ka zo ƙofar gidanmu. Kuma wannan abokin naka da yake lallanƙwasa wuya kamar ƙadangare, shi ma ka gaya maka in ƙara ƙallon ƙafarsa a ƙofar gidanmu. Wai da sunan ya zo gurna hira.
To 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 to. Marƙabu na zuwa nan gurin ki kenan, shi kike son ki gaya mu marƙabu ke zuwa nan gurin. Tab! Dan adam dan adam sai a bar shi.
Ai dama an ce abokin damo guza ne ko? Shi yana nan yaron fadanka amma ka zaga gefe kana son matarsa.
Ba dai matarsa ba, sai dai ba zawara. Tunda ya sake ki ai karambani yayi saboda ke ba matarsa ba ce. Dama can ke ba matarsa bai koyi daidai da shi ba. Ke matarsa da kai ci. Eh? Saboda ke a bazawara muka zo. Ba a gidan shi muka zo muka ce muna buƙatar ki ba. Kin gane? Ki je ki ba zuciyarki magana. Ki wa hankali, ki zama mai hankali, ki zama babban mutum. Ina gaya miki wannan magana.
Ni dai na gaya maka kar ka ƙara ɗauko ƙafarka da sunan wai ka zo gona hira. Ni dai na gaya maka ka je can ka nemi daidanka.
Yaro na wasa. Dan neman da muka gungumo wani abu mai gidan naku ai can muna can za mu ce yanzu. Yau yawa lafiya kalau. Madalla. Hoɗin. A hoɗin. Markabu ɗan matu.
Allah taimake ka.
Yaya aka yi?
Ranka
Me ya samu motan?
Ina nan ranka ya daɗe, tun safe wani aika wai bakanike na ya zo. Na yi na yi na yi, kaga abin da shi ne nake cika har yanzu shiru bai zo ba.
Ai lalatan mato da ai ba daɗi.
A'a kuma Allah na tuba.
Eh, mato da ai a baki na ne kuɓuta.
Eh? Eh. Awo.
Eh, markabu ɗan mato. Wannan abun hawa zan ce.
Eh.
Wucewa zan yi kashi za ka shashantar da ni na manta maganar sako.
Sako na me?
Yarinya ya fara.
Da kake takawa ke leƙawa. Ai wallahi idan aka dama a ɓoye ba za a sha a ɓoye ba.
A ayo, kuma in an dama din a fitar da shi mai kowa ya gani.
A'a, to shikenan.
A
Ah.
an sai a fitar da shi kowa ya gani.
Yariya yar Fulani.
Eh.
Eh.
Na ji dai.
Eh.
Ya aka yi?
Ai a sha na zagawa.
A ha. Ya aka yi?
To sako dai guda ɗaya zan gaya maka. Don ni zan faɗa maka da tattausan harshe.
Me ya faru?
Da kai hanni kar wanda ya taka ƙofar gida ce ba ta yi. Kaf ɗinmu. Mu rabu da ita.
Ta ce wai ka sake zuwa?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka sake zuwa?
Eh.
To yanzu in banda shirme irin na mata, in banda dai su shirin alkalin da kali ne. Tsakanin ni da kai wa kake tunanin za ta ture?
Farkabun baka labari. Yarinyar nan ta yi daga kai hanni har hantsi din har hantsi. Wanda ta ga kafar shi ya taka wannan gurin, wallahi duk abin da ta masa shi ya saya. Na kalle ta, ta ga rawani, ta ce to shikenan, wanda dai abin da shi ya so. Na ce awo.
Yanzu a duk garin nan wa yake da mota kamar tawa?
In ma tana tsaye?
Ba ga
Eh, a na ce in an gyara ta.
To yanzu shikenan. Yanzu ya labai a tunaninka waye wannan yarinya za ta saka ta aura?
Na rasa yadda zan yi, ni ba abin in kirari in ce ko waye shi zan yi maganin shi ba. Na ja baki na ne shiru, ce to zan zo in same ka. In na je na ganka a zaune in gaya maka ga abin da ake ciki, yanzu mu rufa kanmu asiri. Mu ƙyale yarinyar nan. Mu ƙyale yarinyar nan.
Qadiran wa maridan wa adaman wa hayya.
Abin da za a yi maganan nan, kuna ji na da kyau?
Ina jin ka.
Tun da Alkudu ne aka ya sai da gona. Alkudun nan ɗan nan ne. Duk wani sirrinsa a kanmu yake.
Yawwa.
Gobe da safen Allah kai ne. Duk inda Alkudo yake ku taho min da shi. Kar ku ce za ku kula da gurguntakarsa.
An gama. An gama. Wai shi Alkudan?
Alkudo.
To, kun ji ko? Kun ji ko?
Yanzu to ni ana nufin kenan shikenan ni kawai gona ban kamar ban saya ba kenan ko yaya?
Na Malam Alhaji Talle. Bari ga maka wani magana. Ka canza magana ka kaji?
Ana gaya maka ne.
To ba tasa bace. Ko na yana noma ne? Kowa ya san Alkudu bai noma. Ko karce ɗaya guda ɗaya bai taɓa yi ba a nan garin. Har zai sai maka. Kai bari maka dalla dalla, wannan gona da ya sai maka ta nan gidan ne, ta sarauta ce, ta masarauta ce. Jiya ko Allah taimake ni. Yau jiya nake, yaushe ne kenan? Kwana 3 kenan.
Shekaran jiya, shekaran jiya.
Ga wannan na sai wannan. Amma kabu ya sai gona. Aka gama don an riga an sai.
Cap dija. Lalle babu shakka za a yi tashin hankali a fadar nan. Na ga alama za a yaƙin duniya na uku a fadar nan. Na ga A nan.
Da wa za a yi? Da wa za a yi?
A kallon na fada kyau fa.
Gonar kotawa.
Tawa.
Hanzarin me kake? Garin zaka shiga? Kai baka ma san ma halin da ake ciki ba ko?
Dan Allah ka faɗa min, ni duk in muka haɗu sai ka tayar min da hankali. Tunda dai ka san ni gaskiya ta kaɗan ce.
To ai ba magana ta da hankali ba ne ba. Abu ne da ka je ka yi shi a ɓoye, sabgar gona. Gona da ka je ka ɗauka ka je ka saida wa wani mutum. To labari fa ya je wajen mai gari. Tun jiya mai gari ya baza mutane hanni kai na cewa da an ganka ai carab a kama ka. Kuma Allah ana kai ka ba inda za ka tsaya sai binni, ina gaya ma.
Yanzu me shawararka?
Abu baka ma san abin shawara ba?
A wai kai, tunda dai ni ɗin nan da kai kusan ɗan juma ne da ɗan juma.
Ka san za mu da kai a nan? Ai baka sani ba. To abin da yasa dillalin wada shi san kuɗin gajere.
Gaskiya ne.
Kuma ba yanda za abin da ya ci doma.
Ba zai ba awai ba. Ina.
Abin da ya yi ka shi ya yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma kana taimako na.
Gaskiya ne.
Kana taimako na. Shi yasa ni ma na taimake ka.
To yanzu
Yawwa, kuma wallahi tallahi a haukanka in ka bari aka kama ka ka ce ni na gaya maka gudu.
Haba, haba.
To.
Yanzu ni ina ga dole ma bin ratsa zan ta cikin gonaki in raba in shiga gida in san yadda za
Allah ma ya taimake ka, lokacin damuna ne, shiga gona ka kewaya ko ta katanga ce. To me ma za ka ɗauka? Me kake da shi?
Shi ne ai.
Kuɗin kullum cutar mutane kake, ba a san ina kake kai kuɗaɗen nan ba.
Hasi take karɓewa
Za ka ga hausi. Wallahi tallahi ni na shiga.
Ko ina kun zaga aka ce babu, ko ce ba ku same shi ba.
Ranka ya daɗe, kaf garin nan mun zaga ba mu same shi ba.
Ai ranka ya daɗe, duk garin nan kusufa kusufa ko sawunsa ma ba mu gani ba ranka ya daɗe.
Kun bani mamaki. Da lafiyan ku kalau kuke, matasa ne yara ku. Aka kawo mini ku a nan fada. Ba doko ba saboda in an samu irin wannan. Amma da ƙasashe mai tafiya irin wannan. Ko kwana 7 yana tafiya a cikin awa guda ko kwata da shi. Yadda yake dira kafarsa a ce ba ku ga sawun kafar shi ba. Wannan abu kunya. Yawwa. To ku tsaya ku ji mutanen wofi. Ko da ba neman kowa ba ku iya neman ba. To ku tsaya ku saurare shi ku ji.
To ai ni ranka daɗe ina dab da shigowa sai na ji kana magana.
Eh. Haka.
Kana cewa su lafiyayyu ne kamata ya su yi mako guda.
Eh.
Idan ya yi mako guda yana gudu a sa'a ɗaya su cin masa.
Haka ne.
A to ai abin ai ba haka yake ba.
To.
Ai da su ranka daɗe har da kai ɗin idan muka yi mako guda muna tafiya shine zai cin mana a sa'a ɗaya. Ai wannan na ƙasa da ka gani ranka daɗe. Ai kafa ce wata idan kai taku ka yanzu kamar kai ɗin nan da ka kwashi shekaru Allah taimake ka. Inda duk kai taku kamar kafa 40 to ina tabbatar maka kafa 4 zai taka kawai. Gulub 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 za ga ya kama ka.
Ba mutum ba ne. Wallahi ba mutum ba ne.
Ai ba gurgu ba ne. Yanzu an samo shi ko?
Kaga shege. Wani magana kake ina cewa kai ne ka samo shi. Kana kai mun cewa an samo shi, zuwa za a samo shi.
To ai na zo don na ga fuskokin ku da ba a taɓa na ba.
Kai yanzu yaya labarin wurin ka baka dai ji shi ba.
A ba a ji shi ba. Allah bai sa an ji shi ba.
To yanzu idan talle ya zo, ya za a ƙare? Tunda mun ce ya duk aurewar magana.
In talle ya zo akwai ko za su ɗan ba mu waje ne.
Sai na magana ni kuma sai na ce su yi.
Ku ba mu waje.
Allah ya taimaki me.
Ya can wurin doki.
Allah ya taimaki me.
Kan ku zauna haka nan. Ko kashi dokin ku ɗan shashare.
Akwai yanda za a yi in tallan ya zo.
To akwai yadda za a yi?
Akwai yanda za a yi. Yawwa.
Ka dai ji. Ka ji bayani sosai. Shi yasa aka ɗauko tun farko aka ɗauko takardar. Ita ce yawwa.
Duk na ji bayani amma ban yadda ba.
A?
Eh a ya a.
Ba kai da ba?
Eh, ya za da kuma tsohuwar takarda tun zamanin Hitler a kawo takarda yanzu a zo a ce wai yanzu aka yi amfani da ita. Tantini takarda mota cikin tukunya ka zo ka ɗauko muka ce mun wai kaza kaza.
To
Yanzu a ce yanzu
To a ɗauko maka asalin yadda filin yake kenan.
ranka daɗe in an ɗauko tsohon takarda tsohon sa aka ɗauko? In ce da takarda aka ɗauko masa.
To ai kana wannan maganar. Kai na ja ɗakin naka tsohuwa ka ɗauko ta aiko.
Kaga kai, don Allah ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi. Don Allah mu je da lamana komai nan sai a yi a gama.
Shi ne.
Ba laifin ka ba ne, ba laifi na ba ne, ba laifin yan gari ba ne. To babu lalataccen da ya yanka mana kazan tsiyan nan irin Alkudu.
Sosai kuwa.
Ba shi kenan.
Ka gani?
Ai talakanka ne. Kuma kai ya kamata ka sa a nemo shi. Tunda ni dama abin nan zo in ci kenan. An samar din an yi abin da za a yi ba a yi ba kuma to ba dole kuma in abin nan ba.
Kaga talle ba inda ba a zaga ba mutanen mu kakaf wanda ya wannan mutum.
Ni wannan ba matsala ta bace. Ba abin da ya shafe ni da wannan.
Allah ya taimake ka. Mutumin nan ko waccan tsohon makabarta a bashi kawai a bar maganan nan.
Makabarta? Ka zo ka ji kai ya kuma makabarta? Me zan yi makabarta?
Kaga ba mu ka sai maka ci.
To da matattu?
Kama hanya ka je can inda ku je ku cinikin ku.
Ba fa inda zani.
Ba inda zaka.
Ba inda zani ina gurin nan. Sai fa an nemo shi ba.
A?
Ya asara zan ya a.
Ni dai kowa ya sani gona dukiya ta na zuba na saya, saboda haka komai da komai na hannuna.
To.
Dan haka ni a dan kiya idan filo, a dan kiya idan filo.
To ni menene? To ai wannan magana kake zancen banza kake yi. Ni ma siya ne lakadan ba ajalan ba kuma na biya kuɗi na bayar ai a iska na zuba kuɗi na ba. Hauka nake yi?
Ina maka magana. Wani surutun da muke ta yi mana ta musayya wannan ai bai kamata ba.
Ato.
Yara muke? A ba yara ba ne mu. Tashi fa za ka je kira mun magajin gari.
An gama ranka ya daɗe.
Kira magajin gari.
Kawu, baka ji labarin abin da ya faru a fada ba yau?
A'a, ban ji ba. Ka san yin zaman wanki na yi. Sai an jima nake so na fita. Me ya faru?
Ai koyo ina gaya maka fada tana can ta turnike da hayaƙi. Ashe Markabu ne ya siyi gona akan sayan wani, shi kuma Alkudu ya riga ya sayar ma da wasu.
Alkudu. Shagiyar uwa sai buka. Allah kenan. Amma babu komai. Ba dai Musa TV ya ɗauka zai ba mu kuɗinmu ba?
Rabu da su can su ƙara cin rigimar su.
Ni ya ma farga yan transfer tun jiya. Kawai dai yanzu jira nake ya turo min ragowar kuɗin a bisa lokacin da ya alkawari zai turo.
Alhamdulillah.
Kenan?
Babu matsala. Kai kai, amma na ji daɗin wannan labari.
Kawu, ni fa ina ji ba zan samu daman tsayawa na wurin ɗaurin auren nan ba saboda an kira ni daga ƙaramar hukuma, kuma ina ji magana aikinmu ne ya taso, saboda haka can zan tafi.
Ah, in dai dan wannan ne kar ka damu. Ka je. Allah ya ma ya sa maganar aikin ce ta samu. Ani na fi son ka samu aikin.
Amin ya Allah. Wallahi haka jikina yake bani.
Allah ya amince mana.
Kai, haka ya ce da kai?
Haka ya faɗa min, ranka ya daɗe.
To ina zuwa, dakata, ba magana ka ba ne. Kai hantsi, tashi da sauri ka je ka same magaji. Ku taho da shi tare, ka ce ni na ce ya zo.
Ranka ya daɗe, ko ya je ba zai zo ba. A cikin makonnin da ka ɗiban ma ko kwana ɗaya ne ya ce ba zai zo ba.
Haka ya faɗa maka?
Haka ya faɗa mu.
Kai, ka tabbatar ya faɗi wannan magana? To wallahi idan na bincika na ji an ce ya ce bai faɗa ba, ba a samu labarin ba, wallahi za ka haɗu da mummunan horo a wannan fada. Wallahi Allah. Ka yadda? Magana ya ƙare.
To da Allah ni ina da magana.
Kuma
Ni ina da magana. Ni duk wannan fa wani aiki aiken wani wai ba ni fa ban fa yarda da kowa ba fa. Eh, ban yarda da kowa ba.
Ka san mun kwana da za mu je garin su yarinyar nan, kuma ka zo gida ka makale tun ɗazu, na wanke mashin kai nake jira.
Ai tafiyar nan ma barin gaya ma. Sai dai ka yi ta kai kaɗai kyalle.
Sabida me kuma?
To, tun da na dawo garin nan.
To.
Daga tafiyar nan da na yi. Sai yanzu fa na gano lagon wannan mutumin, na gano ma'ajiyarsa.
Allah nawa?
Allah kuwa. Ai yana can yanzu a fada suna ta cece kuce akan wata gona da ya siya.
Eh.
Ina da tabbacin cewar ba zai da yanzu ba. Sai da yamma.
Balele. Dan Allah dan Annabi.
Eh.
Ka buɗe tunaninka sosai. Ka yi duk mai yiwuwa ka ɗebo mana maƙudan kuɗaɗen nan bar garin nan, Balele. Na gaji da zaman garin nan. Dan Allah dan Annabi.
Ai barin gama. So nake in duddube shi tukuna bai an ba. Tunda na gano yanzu inda yake ajiya. So nake in mar wani tashin gishirin an gaba ɗaya tukuna. In tattarkace kuɗin mu koma Fatakwal ɗin.
Na gaya ma.
Allah.
Wallahi kana wani abin da ya kamata mu yi kenan.
Wallahi Alkudo ka tsorata ni. Kai ne a nan?
Haba, haba ɗan kullum na sai ka firgita mutum ka sa mutum ya fitsari a wando.
Ni yo ni kai ka sa ni ma in yi guduwa. Ah.
Lafiya na ganka da itace?
Tanadi ne ƙoƙari ne. Saboda ka san an kusan yi min haihuwa. Shi yasa na ce bara na kyakkyawan tanadi in fara kawo ici.
Wallahi ka yi farar dabara.
Ya na ganka a bayan gari?
Kai, ka san ayyukan mutane ne na tara jingim kawai sai yawan yi mani sallama ake. To na gaji da cewa dawo an jima dawo an jima shine na ɗebo tarkacen na zo nan bayan gari kaga ba hayaniyar yara kuma babu damuwar kowa.
Kuma nan ɗin zai fi maka bayan garin domin cewa can za a dame ka.
Eh, haka.
Eh, nan kuwa haƙƙinka za ka yi a nitse, ga iska na kaɗa maka.
Wallahi.
Kai Alkudo manya.
Wallahi eh.
To, ni zan yi gaba.
To Allah ba da sa'a. To, to.
Sai ka iso. Madalla.
Dan banza 'yan sa ido yanzu zai shiga gari ya ce na ya ganna a nan. Canza guri zan yi. Kai, duniya ba yadda za ka yi abu dole sai 'yan sa ido ko gidan uban waye fito nan.
Wannan lamarin 'yan sanda ya kamata a sa. Duk sai abu aure.
Salamu alaikum. Ɗan kaɗe. Ga Alkudo can a bayan gari yana gyaran rediyo. Ƙwarai kuwa.
Kai idan ka gan shi?
Ƙwarai kuwa, gashi nan a bayan gari yana gyaran rediyo.
Kai na jume. Kai na jume.
Tashi.
Makareci ne wannan da kake ganin shi wallahi ranka ya daɗe.
To tun da makaryaci ne har da kai tashi ku.
In ƙarya yake a saka kwamishinan 'yan sanda.
A'a, ku je.
Ina gaya muku to shikenan.
Karfa wallahi na jume.
Gashi nan
Allah mu je.
Za ma ka miƙe. Na ce ranka daɗe a sa 'yan sanda, in kwamishinan 'yan sanda ya shigo maganan nan. Shikenan fa.
Ku da na faɗa muku? Ku da na faɗa muku?
Kai.
Komai za a riƙa shi da lissafi.
To ba gashi nan ba an Ya kuka baro ya taho da kafarsa?
Komai a riƙa yin shi da lissafi.
Ina ke?
Ai wannan kitimurmura ce aka shirya, ranka ya daɗe. Kawai an tsame mu, a ɗauke mu, in ma wani abu za a yi ma mugun abu a yi maka.
Ya gudu.
Haba Allah, to haba. Ka san akan abin da yake zaune?
Ya gudu.
Don haka zai yi eh?
Ya gudu.
Wannan na ƙasashe ne ya gudu?
Ba guduwa ya baran ka daɗe, ba mu same shi ba kawai.
To ni ranka ya daɗe, ni abin da na gani tun da magana ake na gona, kuma kowa yana da takardunsa kafin a sayi gonan nan. Me zai hana kowa ya gabatar da shaidunsa, sai a tantance wanda yake da gona a ba kowa hakinsa?
To a nemo mana, a kawo mana, a kawo menene? Ni dai na san gona a nan na sita fadan nan. Takarda ta kuwa? Gata.
Kai ya kuma kake wannan maganar? Su a ƙauye an gaya maka ana cinikin gona kuma cinikin me, ai maganar gar da gar ake na rusa takarda. Kana kallo ka ɗauki kuɗi in ba mutum, shi kuma ga wani ya ce wai ga takardarsa.
Eh?
To kana cewa ga takardarka.
Eh.
Ni ma alkudu shi ne takarda ta.
Ashe ta gani ga takarda.
Ni kuma alkudu ai kusa da ko ba kusa.
Kaga Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Kai sarkin fada. Tafi gidan Ɗahiro ka ce ɗauko takardar gonan nan ya kawo, mai gari ya ce a kawo ta. Ya baka ya kawo ta.
Tsa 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 sarkin fada. Azi.
Ranka ya daɗe.
Na san Ɗahiro da kyau.
Haka ne.
In ba kai ba, Ɗahiro ba juyuwa zai ba. Je ka wurinsa ka ce ni ne na turo ka. Takardar da na wannan gona. Lalle ya baka takardar ka kawo.
Wai ni da kaina?
Kai da kanka bana. In ba kai ba wa zai karɓo shi takardar?
Ni ɗin da ya zani kenan.
Eh.
Ku bari ni mu wa kwamishinan 'yan sanda magana.
Wai kai da an yi magana sai ka ce kwamishinan 'yan sanda.
Ba lokacin ta tsine ba.
Wallahi duk. Amma ni wai kai in tambaye ka mana. Wai kai a cikin mutane wani irin mutum ne?
Me yasa kika ce haka?
Eh to, na gane ni tun da nake cikin wannan halin ban yi tunanin akwai wanda zai sa ni farin ciki ba. Eh gashi kai har da dariya ka sa ni.
Na farko dai ni ba kowa ba ne, mutum ne kamar mutane. Na farko dai zan ce miki nan ne gidan Alkudu.
Oh, inda muka kawo juyan kai na ya dawo na gane. Na gode.
To zan tafi.
Alright.
Allah huta gajiya.
Amin ya Allah. Na gode.
Silent, ina son ki. Wannan baƙuwar gidanku ce.
Oh.
Na baki ita amana. Za ki ji sauran bayani daga bakinta.
To shikenan Malam Nura, ba matsala. Mun gode. Mu je mu shiga ciki.
Yanzu nake a zuciya ta ce to an kan mu je mu magana ba.
Ai sai ka san sai da addu'a. Ina a'a ina Zahairu?
A ya karasa inda jama'a za su taru.
To alhamdulillah.
Eh, wani mako bismillah. Bismillah.
Yawa kai kar ka buga, kar ka buga, kar ka buga, kar ka buga.
Eh?
Ɗahiro, mai garin garin nan ne ya aiko ni. Takardu na gona ya ce ka bayar a kai masa.
Da kai yake magana ne ko da?
Da kai nake, dan matsiyata. Wa yake magana shashasha irin wa'annan? Kana tara abokai wanda ba sa zama su gaya maka gaskiya.
Aikin banza, ba a kunna rama a wuya. Ni ne dai Ɗahiro zakin Jummalo ɗin nan. Ni yau ba wani ranar bakin ciki ba ce. Dan Allah ni ba na son hayaniya. Da inda ma za a hayaniya ni ba son ta nake ba. Ko ba haka ba? Buga mu je da Allah.
Kai dan kulu, kar ka buga, wallahi kar ka buga. Wallahi kar ka buga. Ka ba da saƙo a je a kai wa mai gari.
Ni Ɗahiro zakin Jummalo. Ba zan yi rigima ba don yau ranar auren angwanci na ce fa. Da an ɗaura auren nan in an jima da daddare za a kawo min amarya ta mu angwanci. Kaga ku ba zan tsaya ina hayaniya ina misalai yawu da wanda bai san kansa ba, wanda ya samu zautuwa. Ni Ɗahiro zakin Jummalo zuwa na yi wa mutane uku. Ni kadai zuwa ɗaya na yi ne musu fat ɗaya. Kaga
Mutum in ba tsoro mutum ya fito bai fito fili ya ce ga da wanda yake
Bari yin gama tauraruwa mai wutsiya wadda ganin ta ba alheri ba.
A wajen ka ba?
Yawwa, tunda kai dan mu'abba ne sai dai a aiko ka ko? Ni Ɗahiro na isa tunda an taso ka an aiko ka gurina. To a matsayina na wanda ya isa isasshe zan aike ka gurin wanda ya aiko ka.
Ka je ka gaya wanda aiko ka cewa na aiko ka, ka gaya masa cewa takardu da aka ce ni Ɗahiro Zakin Cimmalo in bayar. To ba zan bayar ba, na ƙarfi ne. Idan kun isa da kai da shi da shi ɗin uku wanda bai sai ɗaya ba su zo su karɓa. Buga mashin mutum.
Wallahi billahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba inda za ku. Wallahi wallahi tallahi ba inda za ku.
Kaga, kashe, kaga, bari ni zan karasa gurin ɗaura auren, kashe.
Wallahi.
Je.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Allah ya taimake ka, Allah ya
Tashi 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 mutumina, tashi mana. Ah, habba.
Kai dai.
Kai lamari na da kai kenan.
Allah ya taimake ka.
Eh, bari in jaraba, bari in jaraba in gani.
Ai ka firgita ni. A'a, kai dai kuma
Sai in jaraba.
kai dai ka duka mun?
To surikin mutum ka gani shi a tsaye?
A ka ce fada ta kusa komawa tawa.
Ya ta kusa zama, sai dai in ba za ka yi alkawari ba.
A ni
Ba kowa ne ya san waye kai ba sai mutum ya leƙa gidanka.
gaskiya ne.
Alkudo.
Yanzu na fahimci inda turancin ya nufa.
A!
Eh, to kana ciki kenan.
Ka ci wani zance dan Allah. Alkudo, kai ba ga dalili ba.
Na gani.
Me ya kai ni zan durƙusa maka?
Da ba Allah ya taimaki mai gari.
Duk mutanen da suke ta zo su ci maka mutunci, su yi meye da shauransu, wallahi kana ina tausayin ka nake ji, Alkudo.
Allahu akbar.
Me ka ce wa mutum a nan garin?
Allahu akbar. Wallahi tsana ce kawai. Tsana ce kawai, ina neman abinci na mutane suka sa mani ido.
Inda in ka tsaya wuri guda, kafa ka wuri guda, ka gane? Ka mai da hankalinka wuri guda, to wallahi bari in gaya maka wannan magana. Ka fi ƙarfin kai dai a ce za ci ma mutunci.
A wa dole mutum da dai haka zo ka ce kana so, wa ya isa ya ja da saraki? Ai ku manya ne, ja ɓace, saka baki a bar maka dole.
Akwai magana da nake son baka sani. Ka ga Markabu? Yana yawo da gashin bakin nan nasa kamar fanka. Ya leƙa ya dawo. Na ga fa ya ɗaura janjami. Jikin shi na rawa akan yariyan nan.
Ranka ya ɗaya, duk da an ce mai kuɗi aminin sarki, ai fada ta fi ƙarfin a lankwasa ta.
Na fi ƙarfin shi. Na fi ƙarfin shi.
Duk garin nan har shi talakanka ne. Ka ce kana so ya ja da kai?
To tsaya. Akwai wani hanzari ba gudu ba.
To Allah ya taimake ka.
Ka san shi ƙiyan zamanin yan samari samarin na zamani. Wallahi tana leƙowa suka fara ganin ta.
Ah, in kai ɗaya, na zama soko kenan. Arzikin na bibiya ta kuma in ɗauka in kai nesa?
Kawai ka da dabara.
Ka zama siriki na yanzu a garin nan fili ba sai wanda na ga dama in saida ba?
Ba ta fili za ka yi min magana ba. Abin da ke so in gaya maka, zan mai da ƙasa ya koma sama.
Na'am. Na'am, na'am.
Zan mai da ƙasa ya koma sama.
Ban gane ba.
Eh, yanda suke bin ka ana ta rigingimun nan ana ta danka.
Eh, eh.
To tabbas ni ma zan kawo isa, kai ma sai dai ka bi.
Ranka ya daɗe, in Allah ya so ya yarda, in dai wannan yarinya ce, an yi an gama. Ba wanda ya isa. Shi ko Marƙabu ka banni da shi ba ƴata ba ce?
Ai ba na so a ce sarki na ana tashi hankali da shi.
Wannan aini ne ba da kai zai tashin hankali ba.
A ka same ni a fada.
To zan same ka.
Ka same ni a fada. Za a warware komai.
Zan same ka. Zan same ka in Allah ya so ranka.
Akwai dai alƙawari.
Insha Allah. Alƙawari yana nan. Alƙawari yana nan.
Alkudu.
Ina?
Zan yi ta nan kai kai ta nan kama a san mun haɗu.
Yayi ba matsala.
Zan yi ta nan kai kai ta nan kama a san mun haɗu.
To ba matsala. Sai dai in kai ɗaya da za ka taimaka mani, duk da dai kar a ce na yi sauri.
Menene kuwa?
Wallahi da yake kaga ɗan wannan wasan ɓuya da nake na jama'a da ke bi na bashi.
Eh, ai na ce ya wuce.
Eh, eh, ai abin da nake nufi wato so ne a ce inda da sarari ka bani aron jaka 10.
Ya ce ya wuce. Eh.
Wallahi jiya kusan ma in ce kaza kwai tai a murhu.
An kife tukunya?
To kai ɗaya ban samu eh
A an kife tukunya. Ya za ka bi a ce an kife tukunya a gidanka?
to kai ɗaya kaga ban samu na fito nema ba, duk inda zan je ba sai raɓe-raɓe nake saboda 'yan bashi.
To batun bashin na rancen nan ka bar shi a tsakana da kai, ka ce ka daina gaya mana haka. Wato an yi ɗan rashin sa'a da ka ga yadda ake yi.
Taimake ka. Allahu akbar.
Wato yaron nan ne
Allah. Na'am, na'am.
baba aka turo shi da kuɗi sai ya rage ɗaya, ba don haka ba zan maka dambun kuɗi ne in baka. To yanzu waɗannan da ke hannuna, batun kaza batun kaza duk ka bar shi.
Allahu akbar. Eh.
Riƙe waɗannan tukun na farko.
Duka.
Duka. Haba.
Allahu akbar.
Ana ya tafi ƙarfin wannan.
Gaskiya ne. Magana ta ƙare ran kai ɗin. Kuma in dai wannan ɗin na shiga tsakaninmu,
Eh.
waye isa ya hana wannan auren?
Yariya kamar wannan a ce ba za a kashe ta.
In dai wannan na shiga tsakaninmu, in an gama ranka ɗin, a huta lafiya.
Yi nan, yi nan, ni zan yi nan gurin.
A huta lafiya, a huta lafiya mai gari, a huta lafiya.
Alhamdulillah. Marƙabu zai ga tashin hankali.
Na gaske.
Ba zan gaba shi ɗaurin aure.
Ah, na a faɗi kowa ma ya ji.
A'a, sai an zo an ɗaura a ce ni ne ango.
Allah ya taimake. Yalla bai, ka san kan.
Kai. Oyo Allah na. Ah! Na hausu ikon Allah. Ba gaba da gaba ba sai an shirya.
Na gaskiya.
Billahi lazi.
Wannan magana faɗi ki ƙara.
A ja a ja a buga a laya a loka a daka a daka sai kalwa wallahi.
Kuma dole a banmu.
A'a.
Ai yarinya.
Na ce ba? Wato na san dai an yi kamu ne.
Ah.
Kin gani? Ta yi kyau mama, ka mu gani. Ta nan. Wallahi sun yi kyau.
Eh. Aka ce ba kaya, na ce to ban ga ta zama ba.
Wallahi sun yi kyau.
A'a, ba ka zauna ba.
Shine fa na je na shiga nan na fita na shiga na fita dai da na ninki.
Dawa ta yi kyau.
Ina gaya miki ga sai dai daga baya ma zo kuma a yi ta tsallan bakaɗe.
Kai yo na tuba wani dare ne mage bai gani ba.
Kuma ba ai bashi ma dai ai na cikin kowa.
Kin gansu gargar.
Yanzu ke sai ki ɗauki atamfa ɗaya.
A cikin wayan.
Eh, to kuma ita kuma tunda ita ce ba ta da kaya. Ita budurwa sai da sutura.
Haka ne.
Da ɗan kayan kwalliya.
A dole samarin ai sun fi son kyale-kyale dama.
Yawwa.
Wannan kayi gaskiya.
Ba sai na ɗauka ba, kawai a bata, ai ƴar uwata ce, ni ma mai bata ce.
To Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Amin baba.
Wannan abu da kika yi ya ban sha'awa matuƙa gaya.
Ba kar ka ji komai.
Da ni da ubanta, ni na sha nono na sakawa ubanta.
Allahu akbar, nonon mahaifiyarku.
Eh.
Oh, iko.
Na sha na sakawa ubanta.
Eh, lalle gaskiya abu yayi abu.
Me ba zan mata ba?
Dole ka yi.
Kuma bare ta taho gida?
Kuma mai ƙaunar ka izo.
Kuma ni ne mai aurar da ita?
Insha Allahu.
Kina ji? Ga 'yar uwarki.
Eh.
Kin ji tashin farko irin zumuncin da taimako.
To ku riƙe zumuncin ku, kin ji.
'Yar uwarki ce.
Kar wani ya shiga tsakaninku ko gulma a ƙawaye.
Yawwa.
Allah ne ya haɗa ku.
Yawwa.
Madalla.
Ku sakata kuwala ga hausi nan. Duk abin da ta ce muku ku yi, ɗabi'u kuma ba kowanne na ce ku ɗauka ba.
Dama mana.
Eh.
Ai ni kamar ni uwa ce.
Eh.
Dama mana.
Eh.
Ai duk abin da na ce shi za ku yi. Mai kyau ko duka ne.
Yanzu bari in je wajen tela.
A je a kai wa tela.
Yanzu nan fa.
Za ta sha ɗinkin zamani, ka ce a mata na zamani.
Eh, mai bulayi ko a'a mai
Akwai kafi zuru. Akwai na gani na kyasa.
Bari dai in ta zo wajen telan ta mashi bayani.
Yawwa.
In sai ki rakota shi telan ya auna ta.
To zan rakota.
Nan wajen Nasiru dan gidan dan koli.
Eh, na gane. Eh.
Yawwa, can zani.
Ai miki na zamani sosai. Kin gane?
Ni zan raka ta, duk zan zaɓan mata masu
Hantsaki kuma nan gurin. Ai breast cup. Sunan shi wallahi haka ake cewa breast cup.
Alhaji?
Alkudu.
Alhaji, dan ya Rasulullahi kai haƙuri.
A'a.
Wallahi zan zo har gida akan wannan magana in same ka.
A'a. Ba na hannunka dan Allah. Ba na hannunka. Ba na hannunka dan Allah. Alkudu. Ina wuni?
Lafiya lau.
Yaya gidan?
Lafiya lau.
To madalla, madalla. Ina zuwa haka?
To, wallahi to ni ma kaga dama ka ɗiyar ɗan uwana. Ita ce ta zo daga birni, to sai ta haɗu da yau.
Inna lillahi wa
Wallahi 'yan yaran nan haka masu tara su ma masu ɗan saliba wandan nan.
Na ji dai.
To su ta haɗu da su suka fige ɗan akwatin nata.
Subhanallah.
To kaga yarinya budurwa a batta da zani ɗaya.
A'a, ba a batta ba.
To shine na je wane tudu wane gangare dai na shiga na fita na ɗan samo mata 'yan atamfofi.
Alkudu, wannan ai shine zumuncin.
To.
To ni ma fa zuwan ciki ne.
A'a.
Zuwan ta ne ni ma.
Ita ba kuwa da ta zo?
Madalla, ita na gani kuma na biyo iri.
Haba Alhaji. Haba Alhaji, kamar ba musulmi ba? To gidanka da ina ƙofar da za ta shiga?
Aha, ka ji ka dinga Rasulullahi. Magana kamar ita sa har ma na fi da ƙofa.
Ban gane kafin da ƙofa ba.
Abin da nake so da kai yanzu, duk da dai na ji cewar an ce mai gari ma ina ciki.
Eh.
To ku kiyaye ɗiban 'ya'yanku ku jefa sa inda ba za su fita ba.
Gaskiya ne.
Uwar mai gari labari ya nuna mana uwar sai ce shekara bi da shi ba ta haife shi ba. To kuka ɗauki yarinyar nan kuka bashi.
Wannan ai mu muke da tarihi.
Madalla.
Ɗan kamance ɗan garin nan ne ni?
A'a.
Kuma ma yanzu ina mai gari, ina wannan yarinya. Ai tazarar da tsawo.
Saboda Allah.
A ɗauki ƙaramar yarinya a ba wannan mai shekaru.
Saboda girman Allah.
Ye mata me?
To Alkudu, idan har Allah Ubangiji ya sa ka yassare min kuma ka bani amanna shiga neman ta.
Eh? Eh.
To maganar gona da kake ɗari-ɗari Ni zan iya yafe maka in kawo kuɗi in ƙara lafta maka.
Allah akbar.
Allah wallahi.
Ayo, ai don wannan ne.
Yauwa.
Wane ne ke da hakkin yarinyar? Ce man ni.
Kai ne.
To na baka.
Alhamdulillah.
Matsawar dai ni ba za ka yi dungu ba.
A
Saboda kaga ya boko ce hidimarta da yawa.
Ƙwarai kuwa.
Hoda kaɗai ta ishe ni cefa ne. Amma da aka ce hodarta in ka ga maƙudan kuɗi a hodarta.
A
To in dai za ka ɗan riƙa yin motsi wallahi dole.
Ina Alkudu.
Na?
Dan Allah kwantar da hankalinka.
To.
In dai magana kuɗi ce, kwantar da hankalinka, ni dai ka bani dama ka ce min ka bani ita, to an gama.
Alhaji.
Na'am.
Ni da kaina.
Na'am.
Zan zaunar da ita in maka shimfiɗa in sa kujerar ƙarfe a cikin zuciyarta duk garin nan in ga wanda zai turi.
Madalla. Allah ya maka albarka. Sai mun haɗu.
Na?
In samu labari.
To, kuma yanzu ka gani ma duk sawo su ne ita za a ɗinka ma.
Ɗinki kenan za ka yi?
Eh, yanzu ɗinkin zan je.
To abin da za ka yi.
Eh.
Ka je gurin Nasiru Tela.
To.
Da ka je nan masallacin Jalli.
Eh.
Ka ce a nuna maka.
A Nasiru Tela na san shi, ba ɗan gidan ɗan koli ba?
Nasiru Tela.
Eh, na sani, ba ɗan wajen ɗan kolin nan ba? Eh, na san shi. Eh.
Da ka je miƙa masa.
Alhaji, ka dubi yawan atamfofin?
A sai da yawa.
Ai shi ne da gani kuma saboda Alhaji ai ka
A da yawa. Za a yi mata su magzi ne.
Eh.
Ƙara uku.
Alhaji, me yasa ba za a kawai abin nan ba?
Yau dai ko ɗinkin a gidan shugaban ƙasar Ingila za a yi ɗinki wannan dai kuɗin ai sun isa.
Eh to.
A dai rima. Sauran bayani in ka zo in yafe maka gona in ƙara maka kuɗi.
Alhajin Allah, Alhaji, wannan magana an wuce.
Albarka. Ba ji.
In an wuce insha Allahu yarinya tana gidanka, shi kuma mai gari ni da shi mu zuba.
An gama.
Mu ga in yana da ƙarfin iko a gidana.
Ah.
Na rabu da shi. Ka je in Allah ya so za a yi da kai insha Allah. Insha Allah za a yi. To.
Ya ne kai?
Mutumin ya aka yi ne?
Uwa ai tunda na ga ka dako min wannan uban saƙon jikina ya bani cewar zuwa yanzu da mu fa ya kai ga dumin uban harawan nan ya ake ciki.
Ai bari in gaya ma. Ai yau ake cewa ranar kan kan kan. Ai wannan tsohon yau na je na gama ganin duk wata malafa da ke aje kuɗinsa. Ai yanzu na ƙare mata kallo. Allah.
Kadda yanzu kuɗi yana hannu kenan koya?
Kuɗi baya hannu amma kama yana hannun ne.
Ka ce yanzu in je in ɗan tsakuro kayana kenan kawai mu wuce.
Ba sai ka ɗebo kaya ba.
To.
Ai Fatakwal waje ne na gayu. Idan muka tafi da uwar kuɗinmu sai mu je mu zaɓi duk suturar da muke so mu siya mu saka a can mu ma mu fito a 'ya'yan wayayu.
Abin da ya kamata yi kenan ka shawara.
To yanzu tsaya ka ji. Tashi za mu da kai mu je can wajen lakkar wannan tsohon.
Wajen kuɗin?
Eh, kai ka gane min hanya. Ni kuma zan shiga duk in tattare in mar ɗaukar amarya.
To ai kawai mu wuce man kawai.
Mu bi ta can wajen tsamiyar can, zo mu bi ta nan. Zo mu tafi.
Mu je abin da za a yi kenan.
Zo mu tafi, zo mu tafi.
A kai.
Duk abin da ake magana ne ba ruwa da magana wai wani sulhu. Ba magana sulhu nake nema ba kawai. Abin da nake nema kawai ga Alkudo an same shi. Tunda ku an same shi ta tabbata to ni kawai a sallame ni. Ba wata gona me.
Ko ma me dai ai ba dai gashi ba.
Ina aljani.
Na.
Ina so ka fahimci wani abu. Alkudu ne ga alkudu. Daga shi shi kenan shi ne wannan. A gida ma bai fa hudun rigarsa ba. Duk kuɗin da ake ta rigingima nan da bawan Allah nan ko hula bai taɓa sakewa ba. Riga ko gata ita ce mai ruwa ɗorawa yake yawon gida. Duk garin na sarkan shi ne.
To tunda haka ne, dama na riga na yi bayani Yakubu, ni abin da nake magana tunda abin ya riga ya zama haka ne. Ni ya ƙyale ni.
Yawwa.
Ai akwai kwamishinan 'yan sanda na yi magana. Na ce ni zai je in kai shi in ya so duk abin da za a yi. Kuma duk wanda yake da hannu a cikin wani al'amarin shi ma sai mu tura a dora gaba. Mun za mu tsaya mana wani lokaci.
Ina kake, ina kake?
Na?
Haba, haba. Ko yan binni ma da ku in wani abu zai abu nan ku abin nan? Kaga ana alaji. Zo zan ganka za mu yi magana. Ba shi wuri mana. Dan matsa mishi mana.
A'a ni kuma Allah ya tuba.
Asha, zo mana.
Da ka saurare shi, da ka ɗan saurare shi.
To, ji abin da zai ce maka ko kuwa.
Ka ɗan saurare shi.
Haba, to shikenan.
Shikenan ai mai sauƙi ne wannan.
Madalla.
Shikenan.
Tallafi na yaran mata.
Allahu akbar.
Tallafi.
Eh.
To yanzu abin da muke magana.
Allah ƙara faɗin ƙirji.
Wato inda a'a ba haka ba ne, kai dai ka zo mu je.
Ai Allah ya taimake ka, ina fitowa masallaci. To.
Ai ba za mu yi magana a can ba. Ba magana ce ta wanda za mu kama hanya mu ce mun yi ta a cikin mutane ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya.
Saurare ni da kyau.
To.
An yanka ta tashi.
Na'am.
Eh, an yanka ta tashi.
Me ya faru kuma? Ai ban ce na fasa ba.
Ba fasawan kawai ake magana, batun fasawan banza. Wannan mutum akwai juyayyen mutum. Ba yadda ban yi da shi ba. Dan butaliya. Bawan Allah nan ya ce yaƙi batun wannan gona. Ya ce shi tabbas a bashi dama zai shiga kotu da kai. To har rai na bashi domin na ce ya je ya kai ka in ma kwada tudu zai saka ya je saka tudu. Na san da duka shiga zaka fito.
Ranka ya daɗe, ba za a yi haka ba.
Saboda
Ka rufa min asiri irin ka daɗe, wallahi tallahi abun kunya ne a ce sirikinka a kotu. Kuma in aka kai ni kotun nan, garin nan kowa ya ji tashin tashinan yawa za ta yi.
ai tafiya zan yi.
Ranka ya daɗe, mutanen da ke bi na bashi idan aka ce a ƙirga yawan gashin kaina a raba masu sili-sili, wasu sai sun rage ba su samu ba. Ranka ya daɗe, ka san nauyin da ke kai.
Ka tsaye da magana guda ɗaya. A san me ake ciki. Ni ina so na yi wata zuciya ta ce mm mm
Yanzu ranka ya daɗe ya ƙi karɓar kuɗin ne?
Ya ce shi sai dai a je a kai shi kotu ko kuma a bashi gona. Ba zai karɓi kuɗi ba. Sai a bashi wata gona. Kuma gona ta na yake harara. Gona ta yake harare wannan gonan gandu.
To ranka ya daɗe, in dai wannan ne, in dai ba akwai wata lalura ba. Su haila da kanka ka saka ranar aure, ni ka bashi gonar taka, ka bashi gonar taka. Ni kuma ka saka ranar aure a ɗaura auren ku da su haila ranka ya daɗe, in kai haka ka rufa min asiri ranka ya daɗe, kar ka tona min asiri Allah ya taimake ka.
Allah ka ganka. Kwantar da hankalinka. Na yadda. Ka bi Allah ya kai.
Wallahi hankali na.
Na ce na yadda. Eh, haka ne amma akwai bayani kuma.
To. Kowane sharaɗi ne ginda zan bi shi.
To shikenan ana yin guda an yi rere. Na ɗaga wa gona. Ya ɗauki gonan.
Ranka ya daɗe, ai wannan matsalar taka ce.
Ai.
Ni ka saka rana aure, ka saka rana da kanka. Ni me ke gare ni ba ya bace a ɗauko a kawo maka?
To bari.
Yawwa.
Zan je in gyara gidan tukun. In ga inda ya kamata a sata. A cikin gidan tukun.
To ranka ya daɗe, to yanzu ka je ka same shi ku yi a rubuce, ka ba shi gonan, ka ba shi takardun gonan.
Eh, eh, na yi garaje. Ha? Gona tafiya take yi? Ko ba ni akan gona ba dan neman nan wanda ya ɗauke ta ai zan ci la'ada ko? Ko na wani ai zan ci la'ada. Ba dai ta wuce.
Gaskiya ne, to amma ni na ga kar a ɗan ja lokaci ne kafin kai gyaran ɗakin ya kai ni kotu.
Ah! Ba gyara za a yi ba ai. Za a san yadda za a yi.
To,
Amma ana guda an ɗaura aure.
to,
Gida na nan, gida na ɗaga gona.
to, to.
Ya je ya ɗauki gona. Eh, amma ai ka san baka ba daɗi kawai mutumin nan. Abin da ya sa nake so in mun tashi magana mu rinka fitowa nan. Kar ya kasance mutum ya a nan a fada har a fahimci me ake ciki. Kuma gane ba ne. Kakka ce za ka gaya mana magana, kakka ce mana komai. Dole ba kai ka jawo.
Ba an baka kuɗin ka ja mana wani tashi hankali, ka je ka ɗauka ka bata. Yanzu mai gari ya waya.
Ranka daɗe, ita fa kaddarar nan tana wuyan kowa. Za kuma ta iya faɗa kowa.
Haka na bakin magana?
Dan Allah mu ji ranka daɗe. Dan Allah mu ji zancen nan.
Yanzu magana nake so in gaya maka yanzu. Yanzu cikon kuɗi za a yi na gona. Ka gane ko? Sha'anin gonan nan dai na tabbatar na yadda in ba komai ma ya koma ya fada a gonan dai cikin gonaki na sai in ɗaga ɗaya. Ko in bayar. Idan ya kama akwai wani abu na ciko sai ka ba da cikon kuɗi rabi. In kuma tsaban kuɗi ne yanzu sai ka yi magana sai ni in baka rabin kuɗi.
Ina ranka daɗe.
Yawwa.
Ni abin da nake so ka fahimta.
Na'am.
Ka ga dai shi yanzu ya zama hoto. Ƙwarai kuwa.
Kenan baki alaikum.
Ka ji wani magana.
Allah rubuta shi.
Ka ji shi. In tabbatar maka da wani magana. Yanzu ka yadda dai a haka.
Wallahi na amince.
Mu ya zama mun ba haka ba wannan mutumin ya tashi ta ya tsorata mu yana so ya kai abin bango. Binni fa ya kai ko ya kai shari'a. Me wa gari yawa in abu ya faru. To ƙara mu rabu da shi, shi ya wuce mu ma yi abin mu na yan gida ne.
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai.